أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Duka yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da kuma abun da ke tsakani. Salati mara adadi ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da ma waɗanda suka biyo tafarki irin nasa. Ƴan uwa, idan kun ga topic ɗin da na saka a tsakanin Malam Jamilu da sauran ƴan uwansa malamai. Da yawa abubuwan da nake posting, da yawa wasu suna cewa ina marawa Malam Jamilu baya akan kuskure. Ni ba na tare da Malam Jamilu a inda yake da kuskure. Ba na tare da Sheikh Jamilu akan inda ya yi ba daidai ba, kuma ba ni tare da shi a inda ya fassara ba daidai ba. Kuskure ana iya samun shi ga kowane mutum. Wannan daga cikin ma abin da yake nuna zamanka kenan ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ɗan adam, duk wani ɗan adam mai kuskure ne, amma mafifici a cikinsu wanda yakan yi tuba a lokacin da ya yi kuskure. Ƴan uwa musulmi ko ƴan uwa malamai na, abin da yake gudana a social media, abin da ya shafi shi Sheikh Jamilu Aliyu Waziri. Ba wai ina magana akan ire-ire na, ba wai muna bin sa ne akan kuskurensa ba. No, ba haka ba ne. Tun farko a yadda abun ya faru, dama already mafi yawancin masu yi masa gyara kafin ma a zo wannan gabar suna da saɓani a kai. Suna da saɓani da Malam Jamilu. Abu na biyu, a lokacin kafin ya fara karantar da littafin Al-Musannaf, Malam Jamilu yana karantar da littattafai. Yana karantar da Kitabu Tauhid a Dutsen Tanshi Majalis, wato masallacin Imam Idris hafizahullah, rahimahullah. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Yana karantar Kitabu Tauhid. A makarantarsa yana karantar da wasu littafai, haka a wani masallaci kuma yana karantarwa. Amma ban taɓa jin wani ya fito ya ce a'a ga kusakuransa. Kafin ya ce zai karanta littafin Al-Musannaf, ban taɓa jin wanda ya fito ya ce ai yana fassara aya ba daidai ba, ko yana karanta aya ba daidai ba, ko yana karanta hadisi ba daidai ba, yana fassarawa ba daidai ba, sai a wannan lokacin. Kuma a kuskurensa da suka fitar ba wai na wanda yake a yanzu ba, mafi yawanci sun fitar ne ya fassara wata aya ba daidai ba wanda ba a wannan shekaran ba ne. Sun ce yana a lokacin da yake karanta da littafin Kitabu Tauhid da sauran littafai, me yasa lokacin ba a ce bai iya ba? A lokacin sun samu saɓani tsakaninsa da sauran 'yan majalisi na Dutsen Tanshi. Har ya bar karatu a gurin ya koma a makarantarsa yake karantarwa. Haka dai aka samu maslaha, aka yi sulhu, da ma sulhu alkhairi ne, aka dawo. Amma a lokacin duk ba a ce bai iya ba, a lokacin ba a ce baya da tarbiyya, a lokacin ba a ce yana da jiji da kai ba, lokacin ba a ce yana da girman kai ba. An ɗauko an ce ai ba ɗalibin Imam Idris ba ne ba. A lokacin haka aka ce Malam Jamilu ba ɗalibin Dr. Idris ba ne. Aka ga wannan ba ta ci. Akwai wanda suka fito suka ce a'a, ai ɗalibinsa ne. Akwai wani ɗan uwa, ba zan iya sunansa ba, ya fito ce shi ya shaide shi da littafansa yana zuwa a gaban Imam Idris yana karatu. A wasu littafai na Sheikh Usman bin Fodiyo rahimahullah. Da yawa sauran mutane suka fito suka ce a shekaru 17, 18, 15 haka, lokacin Malam Jamilu tabbas ya yi karatu a gurin Imam Idris Abdulaziz. Sannan akwai video clips wanda yake yawo da kansa yake a lokacin suna karatu suna aji biyu ga abin da Imam Idris yake faɗa musu, kuma a gaban dakta yake magana fa.
Kuma bai musa shi ba. Aka ga to wannan ai ba za ta kai gaci ba. Lokacin da wani wanda ake cewa direban Imam Idris ne ya fito ya ce Malam Jamilu ba ɗalibinsa ba ne. Haka su Alkanawi suka ɗau, Malam Alkanawi, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ɗauko ya ce ai gashi shaida daga direban Imam Idris, ai Malam Jamilu ba ɗalibinsa ba ne. A lokacin suna son su yi condemning ɗinsa na cewa a'a, ai ba ɗalibinsa ba ne. Ta hakan watakila suna ganin za su shafa masa wani baƙin fenti. Ba ɗalibinsa ba ne ba, bai yi karatu a gurin ba, wani littafi ya karanta, menene menene. Su haka wannan evidences sun yi yawa na cewa eh, lalle ɗalibin majalisin ne. Ko ba shi kaɗai ba ne ba, da yawan mutane sukan yi karatu, bayan wasu shekaru sun je wajen neman ilimi, daga baya kuma su dawo. Su ɗauki shekaru sannan daga baya su dawo majalisin. Imam Idris, Allah ya gafarta masa, yana da irin wa'annan ɗalibai. Lokacin suka ga wannan ɗin, a'a, ba za ta kai ga ci ba, ilai ta tabbata Malam Jamilu ɗalibinsa ne, to sai suka ɗauko wajen kusakuransa, ai yana kuskure wajen karatu. Wai ni kam a ɗauki jihar Bauchi, majalisi nawa ne ake karanta da littattafai? Dukansu ba su da kuskure? Dukansu Malam Jamilu ya fi su jahilci? Dukkaninsu Malam Jamilu ya fi su kuskure a ciki? Masallatai nawa ake karanta da littattafai? Masallatai nawa ake karanta da littattafai? Dukansu su ba sa kuskure, suna jan baki daidai, suna fassarawa daidai, hadisi ma haka. Wato iya shi Malam Jamilu kawai shine kawai yake making mistake, wanda ba adalci bane ba. Iya dai garin Bauchin a ɗauka duk majalisin na Ahlus Sunna, dukansu kowa daidai yake, kowa baya kuskure, iya Malam Jamilu ne? A koma Kano, su saboda mafi yawancin waɗanda ma suke hura wutar, billahi lazi ƴan Kano ne. Wallahi malaman Kano mafi yawanci waɗanda suke hura wutar wannan fitina tsakanin Malam Jamilu da sauran mutane, wallahi ƴan Kano ne. Mutanen Kano ne. Mu muna bibiyar ku a media. Mu malaman ɗalibanku ne. Ku malamanmu ne. Ni dukkaninku Malam Jamilu na ɗauke shi malami. Su Attention, su Mala Ali, su Suleiman Manzo, su wannan, su Mala Alkanawi, su Mala Anas, su Malam Kake, su dukkan ku ni na ɗauke ku a matsayin malami, na ɗauke ku a matsayin malamai na kuke, kuma ina son ku, ina ƙaunar ku, amma inda kuke akan daidai. A media kaf, waɗanda malami wanda dai na haɗe shi a media nake bibiyan karatunsa, babu kamar Mala Ahmad Mahmud Ahmad, Al-Ilm Zinatul Fata. Babu kamar shi, mutumin da na haɗu a media ban taɓa ganin sa ba. Ina mutunta shi, ina ganin girman shi. Su ma sai ina mutunta su, ina ganin girman su. Amma Malam Ahmad shi kaɗai kai nakan kira shi mu gaisa. Bai taɓa gani na ba, amma wallahi idan na kira shi a waya, kai ka tunanin kamar mun saba da juna ne. Allah ya ƙara wa Malam Ahmad lafiya da nisan kwana. Don haka ni duk a media nake bibiyar ku kawai. Malam Jamilu tabbas yana da kuskure, yakan yi kuskure, kuma kowane malami a cikin ku bai wuce wannan ba. A Kano akwai wani malami, ba zan kira sunan shi ba, amma dai a nan dai cikin ku, a kuɗubarsa lokacin ƴan bid'a sun mayi lokacin suna izgili a kuɗubarsa, sukan ɗauko larabcinsa ba daidai ba, su ɗauko ya fassara wani guri ba daidai ba. Amma ku Malam Alkanawi ban taɓa yin ka ɗauko shi ka shi kake bai cancanta ba. Ban ji kuna kun ce masa a wannan gurin akwai gyara, me yasa bai gyara ba? Ban ji kun ce dakatar da karatunsa ba. A nan a Kano duk wanda yake bibiyar malaman nan ya san ko da waye nake. Yana da kusakuransa, amma ban taɓa jin kun fito kun condemning ɗinsa ba. Sai Malam Jamilu gaskiya kuma ta yadda kuka fito masa, wala ba yadda za a iya karɓi gaskiyar ku. Kuma wallahi ni na ma jinjina masa da ya fito ya nuna cewa eh, abun gyaran da aka masa, eh, ya ji ya karɓa kuma ya gode, amma ba zai daina karantar da littafi al-Musannaf ba. Imam Idris Abdulaziz shi ma hakan ta faru shi lokacin da yana rayuwa. Kun ce ko daidai hada ta mata su yan bidiya trash, su ba a maganan su. Malaman sunna a nan Kano kun fito kun ce bai iya larabci ba, yana gutsire ayoyi, yana karantawa ba daidai ba, yana karanta hadisai ba daidai ba.
Amma lokacin wayannan na majalis ba su fito suka ce dokta ya daina karantarwa ba, saboda shi ma bai iya ba. Wallahi wannan shaida ne, especially lokacin da ya yi wa Sheikh Abdulrahman Isa ga yaraddi, shi Malam Idris, Allah ya ji kansa, yake cewa mutumin da yake karanta ayoyi anyhow, yake gutsura ayoyi menene, ya dai masa raddi, yake nuna cewa yana karanta ayoyi ba daidai ba. A lokacin Malam Alkano ya hau kyamara ce ai shi ma Imam Idris bai iya ba, yana karatu wuri kaza ba daidai ba. Har lokaci sai ɗauki kuɗubarsa ana ta izgili da ita, ana ta izgili da kuɗubar Imam Idris, ana ta cewa bai iya ba. Sabo zuwa gare ku Dutsen Tanshi Majalis, wallahi idan za a ɗauki ɗalibi a cikin ku ɗaya a yi condemning ɗinsa, ku ce zai bar majalisin, to ina gari za a waye gari dukkan ku ba kwa majalisin, don ba wanda ya wuce kuskure, ba wanda ya wuce rashin iya. Malam Jamilu dai Almusannaf da yake karantarwa ba a Dutsen Tanshi Majalis yake karantarwa ba, ba a masallacin dokta ba. Abun da a ce a littafinsa na littafin da ke karantarwa, Kitabu Tauhid, da a ce shi ne ya ɗauko yake karantarwa, ake ita ɗauko ake cewa nan ya kuskure, nan bai karanta daidai ba, na ya, to lokacin kuna da dama ku gyara masa, ku ya bar karantarwa tun da akwai kuskure a ciki. In kuma ya gyara kuma shikenan. Amma Almusannaf da yake karantarwa ba a majalisa yake karantarwa ba, a can ya koma yana karantarwa, inda yake karantarwa daban. To me naku a ciki? Meye na bibiyarsa? Yanzu duk duniya idon kowa ga Malam Jamilu, wanda su ma masu gyara masu ma suna nasu kuskuren fa. An ce masu yanzu ka fito ka ce jakuna ke bibiyarsa, wai mu ne jakuna, wai mu ne dabbobin. Kai ma dai ka san wallahi ka faɗa ne kawai. Wai jakuna suke bibiyansa, dabbobi suke bibiyansa, daƙiƙa mene, whatever, any such words aka faɗa muna. A muka Idris za mu bi shi kuma za mu saurara kamar yadda ku muke bibiyar ku muke sauraron ku. Abun da ya faɗa na daidai, Allah ya bashi lada, kuskure Allah ya yafe masa kuma ya shafe cikin zukatanmu. Mu haka muke fara kuma ga kowane malami, ba wanda ya wuce kuskure. Kun ce ya jahilci ba daidai ba. Idan ma jahilcin ya yi, shin ka fassara ba daidai ba, an gyara maka, ka ɗauka fassara, so what? Shin ya ke so ya ce daina karantarwar ne? Da zai ɗauko hanya ta iya yin raddi kawai, ba abun da ke illa ya mutane raddi. Ya zo kawai ya kafa ka a kyamara, ka kuskure ba kaza ba, ka yi, sai ku ce ai ba littafi ɗaya da ke karantarwa. Yanzu kuma ya ɗauka karanta da littafi, yanzu kuma kuna condemn ɗinsa bai iya ba. To ya kuke so ya yi ne? Shin ya koma kawai ya ci gaba da ya bar harkar da ya koma kasuwanci, ko ya koma yana kasuwanci dai, ko su ke kwata-kwata ya daina harkar da'awa? Ina ya kuke so yi ne? Degree holder ne, masters holder ne, yana da karatu sai iya gwargwado, sai dai ka ci yana da kuskure. Amma idan ka ce wa Malam Jamilu jahili, kai ma ka sani dai ka faɗi ra'ayinka ne kawai. Wallahi ka faɗi ra'ayinka ne kawai. Malam Jamilu ba jahili bane ba. Malam Jamilu ya wuce a kira shi da jahili. Kai mai kiransa jahili, kai ma ka san wallahi ba jahili bane. Kawai ka ce yana da kusakuransa kawai. Duk wani ma'auni da ka auna shi, ko baka yadda ba, ɗalibin ilimi ne. Duk wani ma'auni da ka aza shi akai, to dole zai fito a matsayin ɗalibin ilimi. Mu ko malamin mu ne, muna bibiyarsa kuma muna son sa, muna ƙaunarsa, kamar yadda kuma muke son ku, muke ƙaunar ku. Ni ba wani mutum ɗaya wanda nake bin akan kuskurensa wallahi, saboda duk wayannan malamai iya a media ne muka haɗu. Allahumma sai dai shi Malam Bashir Umar Argungu malami na ne, mukan je har majalisinsa mu yi karatu. Yanzu haka duk ranar Alhamis, ranar Juma'a yana karantarwa. Duk ranar Alhamis da Juma'a Malam Bashir Umar Argungu mukan je can mu yi karatu, ya karantar da mu littafai, akwai littafai da yake karantar da mu. Kaga wannan da mai shi Malam Bashir, mukan je gurinsa duk ranar Alhamis da Juma'a, wani ranaku ne da ya keɓe lokacin da yake da time sai ya karantar da mu. Amma duka sauran wallahi a media ne aka haɗu. Ku yi wa Malam Jamilu adalci, ku yi masa adalci. Idan ka fito kuskure ne yayi, eh, kuskuren ya fito a matsayin kuskure ne, to me kike so? Ya ce ya gode zai gyara, to sai me? Sai ya daina karantarwa, to sai yayi me? Idan ya daina karantarwa, to sai yayi me? Me kake so yayi ne? Gaskiya mu ji tsoron Allah. Idan kowa aka sashi a wannan mizani.
Kusakuran suka bayyana ya daina karantarwa, to da yawa wala za a daina karantarwa, har ma ku masu gyara masa. Ai kowa yana da na gabansa a ilimi, kuma dukkan masu gyara masa mafi yawancinsu suna da saɓani a kai, sun taɓa samun saɓani hatta a cikin majalisin waɗanda suke gyara masa. Kai, kowa fa yana da kuskurensa. Ya fito ya karanta ayar Alkur'ani ba daidai ba, ya fassara ba daidai, eh, wannan kuskure ne, an gyara masa, ko ba wanda ya wuce wannan kuskure. Ya fassara akan jahilci, eh, ya fassara akan jahilci, an zo an gaya masa ga yadda abun yake, yadda ya fassara jahilci ne. Saboda ka ce mutum ya fassara akan jahilci ma, wala wani rashin tarbiyya wannan, baka ma fara masa don yadda ba. Yanzu in ɗauko in karanci aya na fassara ba dai, kace min na karanta kan jahilci, kai baka ma faɗa mai akan saboda in yadda ba. Kawai dai in dai ni ji, idan na ji zan ɗauka ne saboda me? Saboda ayar Allah na ɓata in kan daidai, amma kai baka tunkare ta yadda zan yadda ba, baka tunkare ta yadda zan amince ba. Wallahi yan uwa Ahlus Sunna, wallahi muna da gyara, akwai gyara. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu tsarki zuciyarmu, mu tsaya mu yi don Allah. Kada ya zama kawai saboda saɓani kan mutum shi yasa ka sa shi gaba. Kawai ka saka mutum gaba kawai saboda kuna da saɓani, wanda abun da kake tuhumarsa akwai shi a gidanku, abun da kake tuhumarsa akwai shi a cikinku, kai ma akwai shi a tattare da kai. Haba, ku yi masa adalci. Sai ya zauna ya fassara ayoyi 20, sai ke to a cikin ɗayan an samu kuskure, ba za a masa adalci dress up ba. Ka eh, haka ne, maganar Allah aka canza, an faɗa masa. Ka fito ka faɗa ba daidai bane, ga yadda abin yake, babu cin mutunci, babu cin zarafi. Amma kawai ka zauna 30 minutes kana cin mutuncin mutum, ka ce masa masu ya sa jakuna gaba, ya sa dabbobi da Imamu Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa, shi ma haka aka ce masa, ya tara jakuna a gabansa, ya tara daƙiƙa, ya tara Allahu Akbar, suna ye, shi ma haka aka masa the same thing. To wallahi Dutsen Tanshi Majalis, idan za ku biye wa cewa da an ce ɗayanku yana kuskure wajen nahau ko wajen abu kaza a ture shi, to duk sai kun gangaro. Wallahi duka sai kun gangaro. Duk yadda kake da ilimi ba kai wani ba. Duk yadda ka kai level of education, sai na ƙasa da kai ya gyara maka fa. Wallahi na ƙasa da kai sai ji ka gyara. To sai yaya kuma? Da haka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi don Allah. Malam Jamilu an saka shi gaba kawai saboda saɓani, wallahi ba don kuskuren da yake yi ba, ba don kuskuren da yake yi ba aka saka shi gaba. Yawa, wala an saka shi ne gaba kawai saboda kawai for your own interest. Wallahi kawai saboda manufar ku ne, amma ba wai saboda kuskuren da yake yi ba. Ai ba shi kada ke kuskure ba. Ba yanzu duk wanda ka je cewa ko a bai karatun sallah, shi ma yana da kuskure, kuma kwatankwaci na malami. Yanzu Allah, mu ji tsoron Allah. Bai kamata a ce tsakanin ahalin sunna ku malama mu ku zo kuna cacan baki. Idan ka tambaye su ma me yasa bane, sai ka rasa ma. Duk aqidar ɗaya ce. Idan ka da me yasa, wallahi sabanin ra'ayi ne kawai, ra'ayi ne kawai sabanin ku, aqida duk ɗaya kuke. Yawa, ka faɗawa mutum bai yadda ba, ka bar shi da Allah. In ka sa ya gyara wa mutum, ka ji ya sake the same thing irin wannan, za ka iya gyara masa. Kai ko ga Allah ka sauke nauyinka, ka faɗa masa dai. Amma to yanzu ya kuke so yi a kore shi daga majalisin? Yanzu yau Malam Jamilu ya bar karatu a Dutsen Tanshi Majalis, yau a ce ya bari, to sai me? Wallahi the same thing dai, ba za ku bar majalisin ba. Yau a ce dai ya daina karantar da Kitabu Tauhid da yake yi a Dutsen Tanshi Majalis, ba a sake ganin an kafa masa kyamara Dutsen Tanshi Majalis ba, wallahi ba za ku bar majalisin ba. Shi ya koma da bayyana karantarwa. By that time you achieve your gain. Na san lokacin ku shi kenan kun mora. Na tabbata by shi kenan lokacin ku kun mora, ba za ku ƙara kula shi ba, amma kuma disani za ku dawo kan majalisin. Allah ya uwa Ahlus Sunna, mu tsaya mu haɗa kanmu, mu sani Musulunci ya haɗa mu, aƙida ta haɗa mu, dukkanin mu ɗaya ne, dukkanin muminai ne.
Dukkaninmu ahlus sunna ne. Mu a haɗu a inuwa ɗaya, aƙidar mu ɗaya, ba mu da wani saɓani sai dai ra'ayi kawai. Da Allah mu rinƙa kyauta wa junanmu zato, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu san cewa Allah yana kallon mu, Allah kuma yana jin mu, kuma za mu tambaya akan wannan abu. Ka zo kawai ka azama mutum ƙiyayya, bai san hawa bai san sauka ba. So Dutsen Tanshi Majalis is your main target. Wala shine main target ɗinsu. Ba duk wani wai malam ko Malam Jamilu ya tafi da sani sai an dawo ana raddi wa Dutsen Tanshi Majalis. Don haka raddi dai kana ana maka, kai ma kana to me a ciki? Kada ci mutum kun dawo ma tsakanin, especially ma alaramman. Ka ji fa har zagi fa, har zagi fa, idan baka ce hasada ki maka kaza kazan mahaifin babanka. Eh, wani abu kana alaramma, kana da karatu, malam, kana da hizibi 60, ina haddarka, ina natsuwarka, ina tarbiyar da aka baka? Kai wallahi da mutane suke kallo a matsayinka na alaramman Imam Idris, to tarbiya ta ƙare. Amma ka zo kana wallahi duk idan baka, subhanallah. Ni dai na sani ban kai ka ilimi ba, amma ni dai bana ya tsora wannan ashar din saboda tarbiyar da aka mai. Ni bana ya dora ashar, ko rai aka bata in bayar zan fito media in zage ka, sai dai ya fita ka, ba dole ba ne sai na yi ta kanka ba. Zaka da Allah mu ji tsoron Allah. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya haɗa kanmu kan daidai, Allah ya haɗa kan ƴan uwa ahlus sunna. Ubangiji Allah ya haɗa kanmu. Ya Allah, duk wata ƙiyayya take tsakanin mu, Ubangiji Allah, Allah Ubangiji ka fitar da ita. Duk wani saɓani, Ubangiji Allah ka kaure shi. Ya Allah, duk wata ƙiyayya wacce ba ta da alaƙa da wani tafiyar sunna, Ubangiji ya Allah ka cire mana wannan ƙiyayyar. Ya Allah, ka ba mu ikon bin gaskiya. Ya Allah, ka ba mu ikon bin gaskiya. Ya Allah, ka ba mu ikon gujewa kuskure. Ya Allah, ka ba mu ikon gujewa ɓarna. Ya Allah, ka rasa da mu kan daidai. Ya Allah, ka haɗa kan ƴan uwa ahlus sunna. Ya Allah, ka haɗa kan ƴan uwa ahlus sunna. Ya Allah, ka haɗa kan ƴan uwa ahlus sunna. Ya Allah, ka haɗa kan ƴan uwa ahlus sunna da suke Dutsen Tanshi Majalis. Ya Allah, ka haɗa kan ƴan uwa ahlus sunna da suke Dutsen Tanshi Majalis. Ya Allah, ka haɗa ƴan uwa ahlus sunna da suke jihar Bauchi. Ya Allah, ka haɗa kan ƴan uwa ahlus sunna da ke Kano. Ya Allah, ka haɗa kan ƴan uwa ahlus sunna da suke Najeriya gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abin da muka daidai, Ubangiji Allah ya karɓa, kuskure Ubangiji Allah ya yafe muna. In shi yawan rashin ƙwarewa ne, kowa yakan iya yin daidai kan kuskure. Assalamu alaikum.